To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
A Isra'ila, 'yan sanda sun kafa shingaye kan tituna domin ƙarfafa tsaro bayan tashe-tashen hankulan da ke faruwa da Falasɗinawa. Jiragen yaƙin Rasha na ci gaba da kai hare-hare a wani yankin arewacin birnin Aleppo na Siriya. Ministan wajen China ya ce ba su da wani shiri na aikawa da sojoji don taimakawa Rasha a yaƙin da take a Siriya. Sai kuma Indonesia, inda ƙasar Australia ta aika da wasu jiragenta don taimakawa da 'yan kwana-kwana wajen kashe gobarar daji. Daga ƙarshe, 'yan sandan Faransa kimanin 100,000 ne suka haɗu don zanga-zanga kan rashin kulawa da ake da tsarin shari'a a ƙasar.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.